Malamai suka karhanta shi. Sannan wani ya ce, Allah, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana. Dan Allah, menene rules ɗin partnership a musulunci? Ya halarta in yi amfani da kuɗin partnership ɗinmu in yi business, in ajiye ribar, sai in mayar musu da kuɗinsu ba tare da sun sani ba? Ya halatta drop shipping? Idan an turo min hoton kaya ko na gani a social media, sai in yi talla in ƙara profit ɗina. Idan mutum ya ce yana so, sai in gaya masa kuɗin, sai ya turo min, sai in cire kuɗin kayan in je in saya, in ajiye ribar tawa. Idan kuma ina da kuɗin, sai in siya da su. Ya halatta ka yi irin wannan drop shipping ɗin da ka faɗa, da ita zan fara amsawa. Ya halatta ka nuna kaya a hoto, waɗanda suka gani, wanda ya gani ya ce yana so, ka faɗi kuɗin, ya turo maka kuɗin, kai kuma ka je ka saya. Dama ka ɗora ribarka a cikin kuɗin da ka gaya masa, ka saya da kuɗin nasa ne, ka riƙe ribar, ka siyo masa ka bashi. To amma idan bayan kun riga kun ƙulla cinikin har ya baka kuɗi, idan ka je sayowa aka ce yanzu ba ka same shi a inda aka faɗa ba, ya canza, kai za ka ɗauki asara, kai za ka kwana a ciki, dole ka ɗauki wannan kasadar. Amma bai halatta ka ce gashi nan zan siyo maka ba, ya ce to ka siyo min, kun ƙulla ciniki akan cewa kana bin sa lalle ya biya ka kuɗin da ka faɗa, shi kuma yana bin ka lalle ka kawo kaya. In kuka yaka ya zamanto addainu biddain, bashi da bashi. Sannan dangane da partnership kuma, haɗin gwiwa, wato ku haɗa jari ku yi kasuwanci, ya halatta a cikin musulunci da ƙaidin da sharaɗin cewar ribar za a raba ne a bisa yarjejeniya tsakanin, kuma asara kowa zai ɗauki asarar gwargwadon kasonsa da ya bayar na kuɗin. Idan kun haɗa, kowa ya kawo 100,000, kowa ya kawo 100,000, za a yi kasuwancin, ku ce ribar za a raba, ɗaya wanda idearsa ce ta a business ɗin ya ce shi zai ɗauki kashi 60 cikin 100, ɗayan kuma kashi 40 cikin 100, tare da cewa duk kuɗin daidai ne, amma ba a raba ya zamanto daidai wa daida ba. Ya halatta don bisa yarjejeniya ne. Wal muslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharaɗinsu. Amma asara bai halatta wani ya ɗauki asarar wani ba, sai dai kowa ya ɗauki asara gwargwadon abin da ya bayar na dukiya. Saboda haka idan kowa 100,000 ya kawo, idan aka yi asara, ko asarar za a raba ta biyu daidai wa daida, kowa a ɗauka daga cikin kasansa. To idan amfani da kuɗin partnership ɗin domin ya yi wani business, ya aje ribar, sannan ya mayar musu da kuɗinsu ba tare da sun sani ba, to ta yaya zai ya ɗauki kuɗinsu ya kasuwanci idan yana da nasa kuɗin? In aka yi, ai ma'anar dama partnership ɗin kenan, shirkatul amwal. In aka yi kasuwanci, ko sauran sun sani ko ba su sani ba, duk sai an yi tarayya a cikin riba. Amma ya ce ya yi dabara wai shi ya je wani business duk ba su sani ba, da kuɗin wanda yake ba nasa ba ne, har da kuɗin su 'yan su kuɗin haɗakar da aka yi, sannan an samu ribar ya mayar musu da kuɗin a ci gaba da kasuwanci, amma wannan ba zai ba su kaso a cikin ribar ba, to ya ci haram. Suna da kaso a cikin ribar wadda ya ɗauka tasu haramun, wadda bai ba su ba ta ci haram.